إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى, وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ورحمة الله.
Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Litinin, 15 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan uku miladiya 2024 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. A nan unguwar Ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Muna haɗuwa a munasabar watan Ramadan don sauraren karatu daga Alƙur'ani mai girma da kuma yin bayani da na abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Jiya mun tike a aya ta nawa?
55.
Eh?
55.
Eh?
55.
55. Za mu tashi daga kan aya ta 56 kenan? To bismillah alaram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa amman ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce, fa u'adhibuhum azaban shadidan fid dunya wal akhirah, su zan yi musu azaba mai tsanani a gidan duniya da gidan lahira. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wasu mataimaka da za su tsaya su taimake su su hana azabar Allah ta kai gare su. Wa amman ladhina amanu wa amilus salihati fayuwaffihim ujurahum, Su kuwa waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na gari, to Allah Maɗaukakin sarki zai cika musu, zai ba su ladansu a cike. Wallahu la yuhibbu zalimin. Allah baya ƙaunar mutane waɗanda suke azzalumai. Zalika natluhu alayka min al-ayati wadh-dhikril hakim. To shikenan, baka karanta ba ko? Na'am. Allah Maɗaukakin sarki bayan yayi bayanin irin yadda Banu Isra'ila suka riƙa shirya wa Annabi Musa, Annabi Isa makirci, shi kuma yana shirya musu nasa makircin, kuma Allah ya fi dukkan wani makiri iya shirya makirci, sannan ya fi dukkan wani azzalumi ƙarfi, zai tsaya ya tare zaluncin, ba zai bari zaluncin ya kai zuwa ga wanda ake so a zalunta ba. Sai ma Allah ya tare zaluncin, ya mayar da zaluncin akan shi azzalumin da ya zalunci. Sai Allah ya ci gaba da ba da labari, ya ce lallai daga cikin yadda Allah ya tare makircin Banu Isra'ila ya mayar kansu, akwai lokacin da Allah ya gaya wa Annabi Isa ɗin cewa lallai ni zan karɓe ka zuwa gare ni, sannan zan ɗaukaka ka sama inda nike, sannan zan tsarkake ka daga kafirai, sannan zan sanya waɗanda suka bi ka a sama cikin ɗaukaka akan sauran kafirai, wannan har zuwa ranar tashin alkiyama. An gane? Sannan kuma a gare ni ne za a mayar da ku gaba ɗaya, ni kuma sai in yi hukunci a tsakaninku cikin abin da kuka yi na saɓani da rarrabuwa a cikinsa. To kamar mai tambaya ya yi tambaya, ya ce idan aka zo yin hukunci ɗin ƙarshe, yaya mutane za su kasu a wurin hukuncin? To mutane za su kasu ne a wurin hukuncin dace da irin ayyukan da suka yi a rayuwarsu ta duniya. Sai Allah ya ce fa ammal ladhina kafaru. Allah ya fara bayanin waɗanda suke taɓaɓɓu, Allah ya tsare mu. Wannan amma ɗin adatu shartin ne, sharaɗi ne Allah ya gindaya cewa dukkan wanda ya kafirce fa u'adhibuhum azaban shadidan, to lalle waɗannan babu makawa zan yi musu azaba, azaba wacce take mai tsanani. Idan aka ce azaba, idan aka ce kafirai, suwaye kafirai? Wane ne kafiri? Shine wanda ya kafircewa Allah, ya kafircewa manzonsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ko ya kafircewa manzanni gaba ɗaya. To me kafircewa ne wai? In an ce alkufru, me ake nufi da alkufru? A harshen Larabci idan aka ce alkufru ana magana ne na asatru, ɓoye abu, rufe abu da suturta shi, shine asatru. Shi yasa manomi ake kiran shi kafiri, saboda yana kaka ƙasa ya ɓoye hatsi, ko ba haka ba ne? Ko saboda haka aka ce a Larabci aka ce da manomi kafiri. Kamasali zar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To idan ka a lugar Larabci kafirci shine as-satru. To me ake nufi da kafirci kuma an faɗe shi a addini? Abinda ake nufi aka ce ma waɗannan kafirai shine su ɗin nan sataru ma an'ama Allahu bihi alaihim, sun ɓoye irin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki yayi musu, ni'ima ta me? Ta hankali, da ni'ima ta dukiya, da ni'ima ta lafiya, da ni'ima ta mutuntaka. Allah ya yi su mutane, ya yi su masu hankali, Ya kamata su yi amfani da wannan ni'imar domin su aikata abin da zai wanzar da su a cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ba kuma abin da zai wanzar da mutum cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya a duniya da lahira sai imani da manzanni. Su ba su yi ba, kaga sun yi me? Sun butulce kenan. An gane? Domin alamar wannan ni'imar ba ta bayyana a gare su. Tasirin hankali shine mutum yakan yi amfani da hankalin ne wurin aikata abin da zai amfane shi da kuma ƙauracewa abin da zai cutar da shi. Idan mutum baya yin amfani da hankalinsa wurin ya ga ya aikata abin da zai amfane shi, ya kauce ma abin da zai cutar da shi, to wannan hankalin nasa ba shi da amfani a wurinsa. Don amfanin hankali kenan a jikin mutum. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Shi yasa ma hankali a larabci akan kira shi hijiru, kariya, domin shi ke kare ka daga fadawa halaka, kuma shi ke kare ka daga fadawa abin kunya da abin takaici, abin da za a zo a yi da na sani. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Fa ammal ladina kafaru, to waɗanda suka kafirce, me suka yi na kafircewa? Kafirci dai shine butulcewa Allah Maɗaukakin sarki ta dukkan wata hanya cikin hanyoyi. Kuma kafirci ɗin nan ya kasu kashi biyu: akwai kufrun akbar, akwai kufrun asghar. Kufrun akbar shine babban kafirci na ƙaryata Allah ko yin gatse da ba'a da izgili da wata sifa cikin sifofin Allah, ko wata aya cikin ayoyin Allah, ko kuma wani annabi cikin annabawan Allah, ko wani wuri mai daraja, mai tsarki, mai alfarma cikin wurare da Allah madaukakin sarki ya ware, ko ƙaryata abin da ya tabbata a addini wanda lalura ne dukkan musulmi sai ya yarda da wannan, da makamantansu. Waɗannan dukansu suna sa mutum ko da da musulmi ne ya koma ya zama kafiri. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To duk dai wanda ya kafircewa Allah, to shi me sakamakonsa? Fa u'adhibuhum azaban shadida, zan yi musu azaba. Wai me azaba tukuna? Me azaba? Eh, horo. Horo, haka ne? Eh, ina ce shi horo a iya yin amfani da kalmar horo a abin da ake badawa na training. Ga soja can, training da ake yi officer, wannan horo ne ko ba horo ba ne? Eh, so idan aka ce horo, wani zai iya fahimtar shi ba abin da ake nufi ba. Duk da kuma horo ɗin tabbas azaba horo ne, amma kuma ya bar gibi ta yadda wani zai iya fahimtar shi saɓanin wannan, ya ɗauka duk in an ce horo to azaba ake nufi, ba kuma haka ba ne. Ko ce za a kawo ma'aikata waɗanda za su raba tallafi, an yi musu horo na musamman, yanzu azaba aka yi musu? Eh, na? Eh, jamil. To me azaba? Na? Eh, hukunci. Na? Na? Da azaba da hukuba da hukunci duka duka larabci ne. Eh, shi ma larabci ne, ta'dib. Eh, na? Eh, wahalarwa shine azaba. Wahalarwa shine azaba. An gane jama'a? Idan aka ce Al'azab fi'lu ma bihi mashaqqatun, aikata abin da yake za a sha wuya a cikinsa, za a sha wahala. Aw husulu ma bihi mashaqqa, ko haɗuwa da abin da yake da wahalarwa, wannan shine azaba. An gane? Kuma yana faruwa ta ɗaya daga cikin hanyoyi biyu, ko dai a sanadin wani zunubi da aka aikata, ko kuma a'a ba ma zunubin koman amma a haɗu da abin da za a sha wuya a kansa. An gane jama'a? Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a wani hadisinsa ingantacce, ya ce inna safara qit'atun min al'azab. Haka ne? Tafiya wani ɓangare ne, wani yanki ne na azaba. An gane jama'a? Kuma a wani hadisin ingantacce ce innal maita la yu'azzabu bi buka'i ahlihi alaihi. Shi wanda ya mutu, idan iyalansa suka riƙa yi masa kuka suna yin kururuwa, to ana yi masa azaba da wannan kukan da suke yi. Sai malamai suka ce a to ya za a yi mishi azaba da abin aikin da wani yake ya aikata bayan Allah ya ce kuma Allah taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. An gani? Masu bayar da amsa suka ce ai masu yin kururuwan nan ɗaya ne cikin biyu, ko dai wanda shi ya sa su ya ce in na mutu ku nuna ina da gata, duk anguwan nan a ji mutuwa na, a ji ku kuna hayaniya da hargowa da kururuwa da kuka. Kasan wasu sukan ba da wannan masiyar, eh wai a nuna ana ƙaunar shi yana da gata, a yi mishi haka. Wasu kuma sun san al'adar gidan ne ko anguwan ko garin, sun san ana yi amma ba su ce kar a yi musu ba suka mutu. Waɗannan biyun duka sun yi laifi. Don haka in Allah ya kama su da azabar wancan kururuwar, to aikinsu ya ja musu. An gane? Nau'i na biyu kuma wanda ma ya ce kar a yi, ya hana a yi kukan mutuwar, ya yi bayanin irin abin da Allah baya so, ya kuma ce kar a yi. An gane? To shi ma wannan in iyalan shi suna yin kukan, za a yi masa azaba? Za a yi? Me yasa kuka ce ba za a yi ba bayan annabi ya ce innal maita yu'azzabu bi buka'i ahlihi alayhi? Wancan da ka cire, a ina ka samu cire shi daga wannan almaita din, ko baya ciki ne? Eh, a'a, ai a nan ba a ce da umurnin shi ko da hanin shi ba. Mene?
Cewa inda barinsa da ya suka yi kukan aikin shi ne, tunda shi ya san za su yi mai haka.
Na'am.
Wannan ku ya barranta da shi.
To barrantan da yayi ya ɗage wannan abin da annabi ya faɗa?
Ya samu ma kanshi uzuri.
Eh?
Ya samu ma kanshi uzuri.
Eh, ai da cewa kuka yi azaba iri biyu ne. Akwai azaba na wahalarwa, na uquba da wuta ko wani abu mai kama da wannan. Akwai kuma azabtarwa a cikin zuciya. An gane? Yanzu shi mamaci burinsa idan ya mutu bayan shi ya natsu ya zauna lafiya. Ko? Shi yasa da yawa zaka ji ana cewa wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba su da tsoro a abin da suke tunkara a lahira, kuma ba su da abin damuwa ko bakin ciki game da abin da suka bari a duniya, Allah zai kula da su. To a nan wurin malamai suka ce irin azabar da za a yi ma wanda ya hana, tunda sun kangare, sai Allah ya sa marji ya riƙa jin irin kururuwar da suke yi da maganganun da suke yi. Azaba ce wannan ko ba azaba ba ce? Eh, azaba ce. To shi dai wanda ya kafircewa Allah, wannan mun kawo shi ne dan a gane me azaba.
An gane jama'a, ana yawan faɗa azaba azaba, har ma mun san shi a matsayin azaba, amma in aka tsare ka aka ce me azaba, kai ba ma za ka iya faɗa ba. Amma kila yanzu kowa ya gane an ce azaba me ake nufi. Eh, Allah ya dace da. To su waɗanda suka kafircewa Allah, Allah ya ce fa u'adhibuhum azaban shadida, zan yi musu azaba mai tsanani. In an ce mai tsanani, ana nufin mai ƙarfi, mai girma a gidan duniya da gidan lahira. A nan gidan duniya, malamai suka ce irin azabar da za a yi musu shine irin abin da za a saka a cikin zukatansu na kuncin rayuwa, kunci a cikin zuciyarsu, matsi a ƙirjinsu, da fargaba da tsoro da kuma cizon yatsa da dana sani. Wannan kawai ya ishi mutum bala'i. Wannan a ɓangaren ruhi kenan, ma'anawiyan. Duk wani kafiri a cikin wannan yanayin yake. Ko ka gan shi yana dariya, to ƙarfin hali ne, ba dariya yake ba, yaƙe ne. Me suka rasa ne suke kashe kansu, suke suicide? Me suka rasa? Kai, Allah mun gode maka da kai mu a Najeriya musulmi. Yanzu yanda muke a arewacin Najeriya nan, idan arna ne mu, kana ganin za a kai yau? Eh, ai da tunin mun karkashe kanmu. Ga bala'i na duniya, ga kuma bala'i na kunci a zuci irin na kafirai. Sai Allah bai haɗa mana azaban biyu ba. Mu gode wa Allah da ya mu musulmi. Iya keburan kawai muna karɓa ne a duniyance. Amma in dai mutum ba ya manta da Allah, ya saki layin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, zai rayu da aminci a cikin zuciyarsa, saboda ya san duk abin da yake fuskanta a nan duniya ne, kuma duniyar ma ba komai bace, za ta ƙare. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Wannan a gidan duniya kenan za a yi wa kafirai, za Allah yana kama kafirai da irin wannan azabar. Wannan ma'anawiyan, sai kuma madiyan ko hissiyan, irin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake bayarwa na ƙarfin iko a hannun musulmi, su samu kafiran su karkashe su, ko su kama su su mayar da su bayi, ko kuma su kaskantar da su, su kafa musu jizya, su riƙa kawo jizyan da hannunsu suna makaskanta. Kenan azabar da Allah yake yi wa kafirai a gidan duniya iri biyu ne. Akwai azaba bil alamil qalbi, sannan kuma azaba bil alami aljasadi albadani. Azaba na azabtar da zuciya da kuma azaba ta azabtar da gangan jiki. Duka waɗannan Allah ya haɗa ma waɗannan kafirai da ya ce fa'amman lazina kafaru fa'u'azzibuhum azaban shadidan fid dunya. To wannan a duniya kenan, kuma ba iya nan abin ya tsaya ba. Allah ya ce wal akhirah. To ya azabar su take a gidan lahira? Azabar su a gidan lahira wuta ce, da ita za a yi musu azaba. A gidan duniya duk bala'in da za a yi maka iyakan shi fata bayan baya abin da ake gani, ko haka ne? Wuta ciki da waje take ƙonawa, har zuciyan sai ta shiga ta babbaka ta, har kayan cikin sai wutar ta shiga ta babbaka su saboda bala'i. Kuma wallahi ba za su ƙone ba. Bari a ce shikenan an gama jin zafi. Inda yake ƙonewa shine fata ya lugub. Yana yin lugub ɗin nan kuma Allah zai ce to shikenan a canza fatar, a mayar da sabuwa dan a dawo da azabar da suke ji sabo. Allah ya tsare mu. Innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab inna Allaha kana azizan hakima. Waɗanda suka kafirce ma ayoyinmu za mu ƙona su da wuta, in ji Allah.
Duk lokacin da fatar jikinsu ta nune lugub, sai mu canza musu wata fatar don su ci gaba da ɗanɗana azaba. Wani likita a Turai ya je ya bincikensa, ya ɓata shekaru masu yawa yana bincike. Ya shirya babban taro, ya zo gabatar da sakamakon binciken. Ya ce sakamakon da ya gano cewa ainihin zafi da ake ji, tushen zafin fata ce, a fata ake jin zafi. Don haka idan aka cire fata, to duk zafin da ake ji zai zama ba wani zafi ne na a zo a gani ba. Aka yi ta tafi ana jinjina mar, kai, kayi bincike, kayi bincike. Sai wani likita musulmi kawai ya miƙe kamar zai yi comment. Bayan ana ta miƙewa ana yabawa, kaza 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 kaza, wannan likita musulmi da ya miƙe sai ce, to mu an tara mu an ɓata mana lokaci, ina ce wani bincike ne aka yi na zo a gani. Da wannan result ɗin da aka fitar a yanzu, mu a musulunce, alƙur'aninmu na musulunci ya ambace shi sama da shekara 1400 baya. Ya ce kai, na impossible, ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Ina yake? Sai ya ɗauko musu wannan ayar, ya karanta larabcin, ya fassara da turanci, ya ba su alƙur'anin suka duba, suka ce wallahi haka ne. Kai, wannan ne Annabi Muhammad ya zo da shi? Aka ce, suka ce wallahi ba ƙarya ba ne. Don a lokacin da wannan littafin ya sauka, babu ma wannan technology da za a yi binciken a gano wannan. Ya aka yi aka gano? Kai, daga Allah ne kawai. It's a miracle. Kawai suka da yawa suka karɓi musulunci a wurin, saboda wannan bincike da ya zo ya nuna bajintarsa. Sai aka nuna Allah ya yi wannan aikin tintin, ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su dai kafirai a gidan lahira za a yi musu azaba da wuta. Allah ka tsare mu. Wa ma lahum min nasirin. Kuma tashin hankali mafi girma shine mutum ya shiga damuwa, sannan ya nemi wanda zai tsaya mishi ya taimake shi ya rasa. Haka ne, wasu ma za ka ga suna abin da suke yi ne suna ganin akwai wanda ya tsaya musu. To su kafirai a gidan lahira ba su da wani wanda zai tsaya musu, ba su da wani mataimaki, ba su da wanda zai taimake su. An gane? A gidan duniya su sha wuya, ko da ka gansu da dukiya, ko da ka gansu da mulki, ko da ka gansu da iko, ko me ka gansu da shi, wallahi cikin wahala suke. Abinda suke nema na peace of mind, kwanciyar hankali, babu. An gane? Sun rasa kwanciyar hankali. Mu kuwa wannan kwanciyar hankalin kawai ya ishe mu jari. Yanzu kana nan ana tafsirin nan, sai ka ga wani kawai ya yi haka. Me yake yi? Eh, bacci. Su idan suka ga irin wannan, ya ce a ɗauke shi hoto, a ɗauke shi hoto. Kai nan aka ɗauke ka hoto kana bacci, ka buɗe baki ha, sai ka ga kamar an wulaƙanta ka. A'a, su ka ba su sha'awa ne, wai har kana da sarari da kwanciyar hankali da daman da za ka yi bacci a haka. Su ko ba abin da ba sa sawa, har da ƙwaya da allura don su yi baccin, amma wallahi ba za su yi ba. An gane? To azabar su ta duniya kenan. To ita duniya, wai me yasa ake ce mata duniya? Me yasa ake cewa duniya duniya? Eh?
Saboda
Eh?
kusancinta da bayi.
Kusancinta Da bayi.
Da bayi.
Kamar ya wani irin kusanci?
Ita ce rayuwar mu.
Wazarar mutum ya buɗe idansa, ita yake fara gani. Kusancin kenan ko? Don haka aka ce da ita duniya. Akwai wani dalili na biyu.
Me shi? Eh? Eh? Eh, gidan aiki ne, amma wannan bai da alaka da duniya ko? Eh? Na? Haka ne, za ta ƙare, amma shi ma dai ba shi ba ne. Eh? Haka ne, amma kuma ba shi ba ne. Ana ce mata duniya ko dai daga addunuwu ne, shine kusanci, ko kuma addana'atu, kaskanci. An gane? Kusanci din mun ji kusancinta, kuma ana kiranta duniya ne domin ita makaskanciya ce in aka kalli lahira. Ita ba kowa bace idan aka kalli rayuwar can. An gane jama'a? Wannan shi yasa ake cewa duniya duniya. Allah ya madaukakin sarki ya datar da mu. Duk abin da ke cikin ta bai da tabbas. Idan yau ka ji ka cikin farin ciki, gobe aya za ka sami kanka? Eh, a cikin bacin rai da tashin hankali. Haka yake fa yawmun alaina wa yawmun lana wa yawmun nusa'u wa yawmun nusar. Haka ne, haka duniya take. La tiba lil aishi ma damat munaghasatan ladhatuhu biddikaril maut wal haram. Wani mai hikiman ya ce babu wani daɗi a duniya in dai daɗin duniyar za a gauraya shi da tuna mutuwa da tuna tsufa, sai ka ji kai irin abin da Hausawa suke cewa laifin daɗi. To haka ita duniyar take. Lahira kuwa ba ai ƙarshen zance kenan. Dan a can ne Allah ya ce wa fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ce wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladdu al-a'yunu wa antum fiha khalidun wa tilka al-jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Lahirar dai a can ne aljanna take, inda Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Allah madaukakin sarki ya samu muna cikin wanda za su mori wannan rayuwa ta gidan lahira. Bayan an gaya mana su kafirai ga irin sakamakon da Allah ya musu tattali da tanaji a gidan lahira, sai Allah ya ce wa ammal ladina amanu. Kaji ɓangare na biyu, thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Su waɗanda suka yi sabanin ashe ɓangarori biyu ne. Akwai ɓangaren kafirai da suke jayayya da imani don su murƙushe shi. To mun ji aikinsu, mun ji kuma irin sakamakon da Allah Maɗaukakin sarki zai ba su da irin tanaji da tattalin da ya musu a gidan lahira. Haka ne? To sai kuma waɗan ɗayan ɓangaren da suke a ɓarayin dama. Wa amman ladhina amanu wa amilus salihati fayuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Allah madaukakin sarki ya ce su kuwa waɗanda suka yi imani, suka yi imani, suka yarda, suka gazgata, suka kaskantar da kai, suka miƙa wuya, suka karɓa, suka bi, shine imani a shari'a. Amma imani a mujarradin lugar larabci shine mujarradu tasdiqi. An gane? Amma a shari'a shine at-tasdiqu ma'al khudu'i wal inqiyadi wa kamaliz dhulli. Ka gazgata tare da kaskantar da kai da miƙa wuya da kuma jayuwa da bayuwa zuwa ga abin da imanin ya ce ka yi. Wannan shine imani a shari'a. Wanda suka yi wannan, suka yi imani da dukkan abin da ya wajaba a yi imani da shi. Domin shi imani idan aka kawo shi, aka kawo aiki na gari, to imani yana wakiltan ɓangaren abin da ya shafi aƙida, wanda a cikin rai da zuci ake so ka gazgata shi, Kuma ka kaskantar da kai ga abin, idan kuma akwai umarnin da yake karɓa ka bi. An gane? Wanda yana da rukunai guda shida a nan: imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littattafai, imani da manzanni, imani da ranar lahira, imani da kaddara ta alkhairi ko ta sharri. To waɗanda suka yi wannan sun cika fagen abin da ya shafi aiki na zuci. Sai kuma me? Sai me? Aiki na gabbai, na gangan jiki, shine wa amilu salihati. Kuma suka riƙa aikata ayyuka na gari na ƙwarai, ayyuka masu kyau. Malamai suka ce al'amalu salihatu hiya allati takunu lillahi wa fillahi. Aiki nagari shine wanda ya cika sharuɗa guda biyu. Lillahi, an yi shi saboda Allah, don Allah aka yi, wa fillahi, kuma an yi shi a iya shacin ganuwa da iyakar da Allah ya shata masa, ba a ƙetare haddin Allah a ciki ba. In ko ba za a ƙetare haddin Allah a ciki ba, sai dai idan irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kwaikwaya. An gane jama'a? Duk wani aiki baya zama nagari sai ya cika waɗannan sharuɗa guda biyu. Na farko, ya zam khalisan liwajhillahil karim. Na biyu, ya zam fi hududi ash-shari'ati al-islamiyya. An tambayi al-Fudail ibn Iyad, aka ce me al'amalu salih? Sai ya ce khalisatan lillahi sawaban, wanda aka yi saboda Allah, kuma sawaban, wanda aka yi shi a bisa dacewa. Aka ce me sawaban? Ya ce ala sunna, aka yi shi a tsarin sunnar ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan shine aiki na gari jama'a. Idan an yi shi ba don Allah ba, to duk yadda ake ganin shi a mai kyau, wallahi ba nagari ba ne a wurin Allah. Kuma Allah ya yarda nagari ne shine an ci riba. Amma Allah bai karɓe shi a nagari ba, ko mai mutum ya samu, wallahi faɗuwa yayi. An gane jama'a? Allah ya samu dace. Idan bai zama nagari ba, an yi asara kenan na wannan aiki. Allah ya mayar ma wanda ya aikin ya ce baya so. Haka Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Malamai suka ce wannan ayar Allah ya saukar da ita ne domin ya hana shirka karama, riya. Duk wanda yake fadatan haɗuwa da Allah lami lafiya, to idan zai yi aiki, duk aikin da zai yi ya zama aiki ne na gari. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kar ya shirka a ciki, kar ya hada wani da Allah a cikin aikin da ake yi dan neman yarda da kusanci ga Allah. An gane wannan jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Sannan ya zo a hadisi kudusi, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce ana aghna shuraka'i ani shirki, ni ne mafi wadatan dukkan wani wanda yake jin ya wadata baya bukatan a haɗa shi da wani a aiki. Man amila amalan, duk wanda ya wani aiki da nace ayi, ayi mun, ayi dan ni, ashraka fihi ma iya gairi, yayi dan ni amma ya kara wani a tare da ni cikin aikin, yayi dan ni sannan kuma dan wane, taraktu huwa shirka, na bar shi da wannan shirkar tasa, ba na so, na bar shi da abin da ya haɗa ni da shi shirkar. An gane wannan a ɓangaren wannan al'imam Muslim ya ruwaito wannan hadisin. A ɓangaren sawaban kuma fa, Allah madaukakin sarki ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Na rantse da Ubangijinka, Ba za su taba zama muminai cikakkun muminai ba har sai sun yarda da kai a matsayin mai hukunci duk akan dukkan sabanin da ya faru a tsakaninsu. Sannan babu wani ɗayansu da zai riƙa jin wata damuwa ko wani kunci a cikin ran shi game da abin da kai ka yanke na hukunci. Dole sai sun miƙa maka wuya matuƙar miƙawa. Yanzu a miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wuya, duk abin da ya zo da shi na ibada ya zam shi ne za a bauta wa Allah da shi, sawaban ɗin kenan. Kuma a hadisi, akwai hadisin da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito, hadisin Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a riwayar Muslim, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikata wani aiki da mu ba umurnin mu a aikin, to ba a so, an mayar mishi da abinsa. An gane jama'a? To idan dai kana son ka shiga cikin faɗin wanda za su samu wannan tallafi daga Allah madaukakin sarki, wanda za mu ji tallafin sharaɗin kenan. Fa'amman ladina amanu wa amilu salihati, imani da yin aiki na gari. Imani mun ji abin da ake nufi da imani, janibin aƙida ake magana. Aiki na gari sai ya cika sharuɗa guda biyu, ya zam an yi shi saboda Allah, sannan kuma ya zam an kwaikwayi yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce a aikin. To wanda ya kasance a haka, yaya faiwa fihim ujurahum, Allah zai ba su ladaddakin su. An ce mishi ajir, lada, domin yanzu Allah ya mayar da abin da zai baka haƙƙi ne naka a wuyansa sai ya sauke. Kamar kai ne ka ɗauki ɗan ƙwadugo ku jinga da shi, ka nome mun gona ta, zan baka 3,000. Idan ya nome gonan nan, ka isa ka ce ba za ka biya ba? Idan ba ka biya ba, mai kai zalunci. To irin wannan ne fa Allah ya ce aikin da ladan da zai baka, zai baka ne a matsayin biya na aikin da ya sa ka kai. An gane kuwa? Allahu akbar, alhamdulillah. Wannan yana cikin karamcin Allah. Ka dubi dai baiwa daga Allah. Kai ka ce wasu ma'aikata ne suka yi jinga da Allah, sun cancanta Allah ya biya su, kuma sai ya biya. Yanzu in kai wa mutum aiki, in ka zo roƙon shi za ka yi ko kuwa za ka ce ne ba na haƙƙina? Eh, kana da ‘yancin ka nemi haƙƙinka ne kai tsaye. An gane? Haƙƙinka za ka nema kai tsaye, ba wani tumasanci ko wani fadanci za ka yi masa ba. Saboda me? Shi kuɗin ne da shi, kai kuma lokacin da ƙarfin, kuma ya buƙaci lokacinka da ƙarfinka ka bayar. Lokacin da ka bayar, to duk wani abu na ƙasƙantar da kai da wulaƙantar da kai ai ya ƙare a can ko? Yanzu aka zo ne a biya ka. Irin wannan ne fa Allah ya bamu, ya mana ofarin irin wannan garaɓasa. Ya ce ajur, ajir. Abinda ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a'til ajira haqqahu qabla an yajifa araqu. Ka biya mai aikin kaladansa na aiki in yi aikin tun kafin gomin da yayi ya kafe. An gane? Haka Allah zai ta biya. Amma kun san ba kowane aiki ne Allah zai biya ba, ko duk aikin da aka yi ne Allah yake biya? Eh, na'am. Wanne ne Allah ba zai biya ba? Wanda ya saba ma waɗancan sharuɗan guda biyu, ko ya saba ma ɗaya daga ciki. An yi ba dan Allah ba, ko an kwaikwayi sunna, sunna sak, wallahi Allah ba zai biya ba, dan ba amalan salihan ba ne. An yi shi dan Allah, amma kuma aka kaurace wa sunna, aka yi shi a tsari na bid'a, Allah ba zai biya ba.
Idan kana so ka shiga cikin wanda za su shiga cikin wannan bocar, waɗanda Allah zai biya su, to wallahi sai ka riƙa yin aikinka dan Allah. Sannan kuma duk abin da za ka yi a matsayin ibada, ka kwaikwayi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Idan kai wannan ne, to shikenan sai ka shiga cikin faɗin wanda Allah ya ce fa yuwaffihim ujurahum. Allah Maɗaukakin sarki zai ba su ladaddakinsu. Wannan ladan Allah ne ya ɗora wa kansa ko wani ne ya ɗora masa? Eh, shi ne ya ɗora wa kansa, shi ne ya wajabta yin hakan akan kansa, ba wani ya wajabta masa ba, don ba wanda ya isa ya wajabta masa wani. Inda Allah ya ga dama, tun da ya halicce mu, ai ya gama da mu. Gaba na ya ce wallahi inda ya ga dama sai ya ce mu yi, ya umurce mu kuma ya hana mu, kuma dole mu yi, kuma dole mu bari, kuma ba abin da zai biya mu. Ko ba haka ba ne? Ya riga ya gama, kuma da ya halice kan ma, me yanzu kake yi wanda ba da nashi kake yi ba? Numfashin da kake shaƙa, iskar tawaye? Eh? Kai Allah mun gode maka da ka saki iska haka, ka riƙe iska ka ce kai za ka bayar. Wallahi yadda ake yi muku flashin ruwan famfo, da iskar ma an barwa mutane, abin da za a yi mana kenan. Turawa suna ganin abin nan zai ce a ɗauke musu iska, yadda suke san a rage mu 'yan Afirkan nan. Ai ina aba da sun samu dama. An gane jama'a, Allah shi kyauta. Amma Allah Maɗaukakin sarki bai mana haka ba, saboda tausayi da karamci na Allah. Allah mun gode maka. Har manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya nuna mana ba fa abin da za ka yi maka cancanci Allah ya biya ka, sai dai kawai karamcin Allah ya biya ka. Domin a ni'imomin da ya yi maka guda ɗaya ba za in za ka ƙare rayuwarka cikin bauta ba za ka iya biyan ni'ima ɗaya da Allah ya maka ba. Har ya faɗa a wani hadisi nasa ingantacce, ya ce babu wanda zai shiga aljanna da ƙwazo da ƙoƙari da aikinsa. An gane? A duk wanda ka gan shi a aljanna, rahamar Allah ta kai shi. Sahabbai suka yi mamaki, suka ce wala anta ya Rasulallah, har kai ba za ka iya shiga aljanna da aikinka ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi. Ni kaina in aiki na kawai za a kwaso, ni'imar ido kawai in aka dora ta a sikeli za ta kwashe aikin duka. In kuka ganna na tafi aljanna, to sai dai Allah ne ya lulluɓe ni da rahamarsa kawai ya kai ni. Saboda haka mu sa rai a rahamar Allah, kuma kada sa rai a rahamar Allah ya sa ka ce to a kai rahamar kawai kake jira, ba za ka yi komai ba. A ka yi bakin yi. An gane? Ka yi bakin rai bakin fama, sai Allah ya ga ƙoƙarinka kawai shi kenan. An gane? Allah ya datar da mu. To waɗannan ladaddakin dai, wanda su ne sakamakon ayyukan da bayi suke yi a gidan duniya, Allah Maɗaukakin sarki ya kira su lada, biya, kamar wanda aka yi jinga da shi, ya gama aikin shi kuma aka biya shi. An gane? Wanda Allah Maɗaukakin sarki kuma shine ya wajabta wa kansa wannan, ya ɗora wannan a kansa. Ibn al-Qayyim akan wannan gabar yake cewa malil ibadi alaihi haqqun wajibun huwa aujabal ajra al-azim ash-shani.
Kalla wala amalun ladayhi dha'i'un in kana bil ikhlasi wal ihsani. In udhibu fa bi adlihi aw nu'imu fa bi fadlihi wal fadlu lil mannani. Yace su fa bayi ba su da wani hakki akan Allah na wajibi sai ya sauke. Huwa aujabal ajra al-azimu shani. Shi Allah ma'abocin girman al'amari shine kawai ya wajabta ma kansa ya biya bayi, amma ba dan wai su ne suka cancanci sai ya biya su ba. An gane? An gane kuwa? A'a. Kuma in dai aka yi aiki don Allah, wannan aikin baya taɓa ɓata ko ya tozarta, matuƙar an yi shi da ikhlasi da sawabi, mutaba'a ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace bari ma ku ji, in uzzibu fa bi adlihi aw nu'imu fa bi fadlihi wal fadlu lil mannani. Duk wanda kaga Allah ya azabtar da shi, adalci ne, adalcin Allah ne ya sauka akan shi. Wanda kuma kaga Allah ya yi mishi ni'ima, an sa shi aljanna, to falalar Allah ce. Kuma falala gaba ɗaya suna tana ga Allah, shine ma'abocin baiwa da ƙari. Allah kai mana falalarka. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Allah ya ce Allah baya ƙaunar mutane azzalumai. Idan muka kalli ƙarshen ayar, sai mu ga ƙarshen ayar ya dace da abin da ya zo a cikin ayar. Domin yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar da labari cewa waɗancan sun yi imani, sun yi aiki nagari, kuma za a ba su ladansu cikakke a gidan lahira, sannan Allah ya yi bayanin waɗancan kuma sun kafircewa Allah Maɗaukakin sarki, don haka suka samu sakamako daidai da abin da suka aikata, cewa su ba a zalunce su ba, su suka zalunci kawunansu. Waɗanda suka yi imani kuma Allah bai tauye musu ladansu ba, ya biya su dukkan ladan da ya dace da su. To waɗancan ɗin da ka gansu a cikin irin wannan yanayi, su suka zalunci kansu, ko Allah ne ya zalunce su? Su suka zalunci kansu. Shi kuma duk wanda ya zama azzalumi, Allah bai san shi. An gane? Shine a ƙarshen wannan ayar Allah ya rufe ya ce wallahu la yuhibbu adh-dhalimina. Allah baya son mutane azzalumi. Malamai suka ce zalunci iri biyu ne: akwai zalunci babba, akwai zalunci ƙarami. Duka Allah baya so. Zalunci ƙarami shine wanda bai kai girman kafirci ko shirka ba. An gane? Zalunci babba shine wanda yakan iya raba mutum da imani ya kai matsayin kafirci ko shirka. Haka Allah ya faɗa a harshen Luqmanul Hakim: ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. An gane? Kuma wal kafiruna humuz zalimuna a suratul Baqara. Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga zaluncin nan duka nau'ukan biyu, sawa'un ƙaramin zaluncin ko babban. Allah ya ce zalika natluhu alayka.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Allah madaukakin sarki ce zalika, wancananka, natluhu alayka, muna ta karanta maka shi, minal ayati, na daga ayoyi, wa zikri, da kuma ambato, alhakimi, wanda yake mai cike da hikima. Malaman tafsiri suka ce zalika almusharu ilaihi kullu ma sabaqa min zikri Ali Imran. Abinda aka yi ishara zuwa gare shi shine to ba laifi a shigo da shi nan. Abinda aka yi ishara zuwa gare shi shine wannan kissa tun daga kissar Ali Imran har zuwa ƙarshe. Kuma a wannan gabar za mu kwana a daidai nan, saboda janazar da muka ji za a zo da ita, Allah ya kaddara an kawo din. So yanzu za mu rufe tafsiri a nan, za mu shiga nan baya haraba domin a yi sallar janaza ɗin insha Allah. Daga nan kuma sai in Allah ya raya mu zuwa gobe, abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu duka aladan.
Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe min, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Malaba. Masha Allah. An lafiya, ya aiki, ya ba da, ya ƙoƙari.